Kuma ya aka yi yin hijirar shi, sababin hijira. Jabir bin Abdullah ke ba da labarin bayan sun yi bai'atul Aqaba ta farko, mutanen Madina tawaga ta farko mutum sha wani abu 12 suka fara gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san aikin haji manzo Allah ba shi kashi ba, kayan ya zo ma na addinin Ibrahim ne a Makka. A Makka suna kan addinin Ibrahim alaihi salam. Duk aikin haji da komai ai abin da ake nawo annabi kun dan gyara ne abin aka tana shirka da mai da abin yanda Ibrahim gashi, amma akwai aikin haji, akwai addini a garin Makka. Sai aka ce a Makka babu ahlul fatara. To ga ana ta wasu wannan ƴan wuta ne, dan Makka ba fatara, garin annabi ne, akwai addini a garin Makka. Shikenan wannan abun ya sa mutanen Madina suna dan labarin kan wajen Yahudawa, suna jin labarin wani manzo zai zo, kaza kaza kaza, suna labarin abubuwan. To suna zawa wannan kasuwa, suna zawa haji a shekara kamar wancan sai mace fara a haji ce ake zawa, yanda ake zawa a Mina ayi kwana uku wannan, su ma dai haka ake, kuma kamar kasuwa ake ci. Amma yanzu a nan suka fara samun randewu sai da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina sun zo da aikin haji, amma ga abin da suke so a ɓoye, suka annabi mubaya akan imani da shi, kuma da cewa ya aika musu da kalma. Farkon ambassador a musulunci, da farkon ambassador a musulunci, ambassador Mus'ab bin Umayr shine farkon wakilin musulunci a wajen Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama su da Mus'ab bin Umayr, ya je ya da su, ya karanta da su. A taƙaice da kan ji abin da yawa, Mus'ab ya tafi Madina ya koma da su. Nan da nan Allah ba shi hikima da karbuwa addini a garin Madina, nan da nan ya karbu. Irin Sa'ad bin Mu'az, Asad bin Zurara, manyan-manyan wanda sun musulunta kuma sun ce duk mai son su dole ya imani da fati da shi. Bayan kissa ta musulunta waɗannan baya, sun zo iya kira a cikin garka da cikin garaken musulmi, Mus'ab, Sa'ad bin Mu'az, Asad bin Zurara su manyan garin. Usaid bin Hudayr, Usaid yana ke zo da shi. Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce na ji labari an zo ana ɓata mana yara a garkar wani. Ya tura Asad bin Zurara, Usaid bin Hudayr shi ne ke tare da Musa ba. Ce ka je ka ga wannan yaran da suke. Ya ji a cikin tashin hankali. Ni kun yanzu kaza ya hawa taron su. Musa abin ce a hankali da baki. Ka tsaya, ina da kai mutum mai hankali. Ka tsaya ka saurari. Ka ji abin da muke in daidai ne ka karɓa. Kuma dai ka bar mu kawo. Sai yaro kana da gaskiya. Ya zama. A nan ake ce ya ji hankalin shi. Adam so da yawa mutanen Madina da yawa ba su da aqida kamar a ne su a lokacin, kamar a ne Yahudawa suke da addini. Nan yawan kamar ba su aqida ta Allah kaza kaza. Ya ji hankalin shi cewa kan mata yanzu kana bakin ruwa sai ka ga wato cike da kaya, teku tana kaɗawa tambal tambal, amma wannan batan iya tafiya sak bai kwana. Za ka yi a cikin wannan batan bai da duroba, shi yake tafiya ce bai wa akwai duroban shi, duroban tabbas akwai mai gidan shi. Ya ce na biyu, Allah kana cikin daji sai ka ɓace, abin hawan ka ya ɓace, ka dangana kun sai mutuwa, kana kaya barci ka ta cikin da kalka, sai ka ga madara da dabino da ruwa da abinci, dai abincin kwamfuli a aji ci za ka ci tabbas, daman ba magana jira, ka ci ka sha kare. Dala wannan abincin zai yiwu madara ta ba da randubu a garin ta kai madarar zo ita ma kayan dabu da dabino su da su gama da kansu, ko akwai wanda ka su tabbas, akwai wanda ka su tabbas, akwai wanda ka bai wasu kafin a ne kawo da Allah ne wannan wasu masu wanda za su kuma mu da rana duk abin da ka tsaya ga Allah za su iya tafiya ba wani mahalicci haka kuran gaskiya akwai mahalicci tabbas. Sannan ya maido mai hankali ya san akwai Allah mahalicci.
An wa almuhimmi dai a nan mun musu mu zo a nan Mus'ab ya samu shi da a nan da ya gane, ya ce to yanzu zan turo maka babban, ni yanzu na gane, amma wanda ya turo zan turo ma shi ma ka mishi da ka bi. Shi ma Sa'ad bin Mu'az ya zo, yanda aka yi mai haka aka mishi, shi ma ya gane. A to shi ke daga nan duka suka yi imani. Sa'ad iya koma gida tara duka jama'a shi gaba ɗaya, ya ce gaba ɗayan famin shi gaba ɗaya, duk wanda yake son mu gama kai da shi na shi musulunta, an baka ba ba ni ba kai fara. Dan shi yasa addini sai ya a cikin Madina, manya sun karɓa. To yanzu Jabir ke cewa ku samu nutsuwa garin Madina, manya sun karɓa. Yace kai akwai matsala. Nan fil aman fil Madina wa rasul fi Makka yudra wa yukhaf fil jibal. Yace an ya ku zai yi muna Madina cikin nutsuwa a gari. Manzon Allah sallallahu manzon Allah a Makka ana koren shi iya laɓewa cikin duwatsu. Ce wallahi ba zai yi ba. Dole a canza ta. Asalin shawara suka yi dole a je a ba manzon Allah shawara ya zo inda yake da nutsuwa cikin mabiya. Asalin zuwa su kenan bai a tafi. Suka sake tahiya cikin tawaga ta alhazai na mushrikan duk yan gari dai mushrikan gaba da aka tayi su ga abin da ya kai su, amma cikin lokacin aikin haji suka tahi suka sanar da shi suna son gamuwa da shi lokaci kaza cikin dare. Lokaci kana cikin jama'a na ma yayin da lokaci kaza can wannan sai tsame kamar da shi tsari can wannan sai ware aka suka tsota ɗaya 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 cikin mutane suka game inda aka yi randamu. To a nan da suka zo duk da Abbas bai musulunta da lokacin da imani Abbas bai musulunta ba, amma mutum da nashi yanda yake kare annabi sallallahu alaihi wasallam san manzon sallama dan nan wanshi ne. Annabi ya ga ma Abbas cikin daren suka hotar da shi da Abbas suka je wajen Ansar wajen tattaunawa. Da yaji suka ce ya rasu gaskiya zaman ka a nan bai dace ba, ya kamata ka je garinmu, za mu baka kariya yadda za mu kare rayukanmu da dukiyarmu, za mu baka aminci ka fita daga wannan gari cikin hukunci. Asalin mu baya ake saka mu baya dai hijira a nan ya miƙo hannu har suna su miƙa hannu ana ka asali zuwa rana ne ya riƙe hannu ya cikin Ansar ya ce a'a yi hatara wannan abin da za ku kusan abin za ku koma kanku, kusan girman abin za ku ɗauko ma kanku bala'i ne duniya gaba ɗaya za ta yi cakan ko kusan yaunin abin za ku iya ɗauka ko kuwa ko matsorata ne ku dangana kar ku ɗauki abin da ya ƙarfi. An aminta ana da ɗauki mana hannun Sa'ad an mene ne Sa'ad wallahi mun ɗauka ko ma mene ne mun ɗauka za mu kare shi da dukiyar ko me ya same mu wallahi zai mutu. A nan suka aron mubaya ta maganar mutuwa ko rayuwa in je garin asalin hijira kenan. Ina magana da sahabbai suka samu sallallahu. Akwai muna cewa na gaba kan ruwa inda suke ba abu ne da gaske suke. Abdullahi akwai Sumama bin Usal sun sai musulmi. Sumama bin Usal ya daga cikin shugaba ne sarki da na Yamama. Yamama gari ne babba wanda yake su suke rabitan su suke ci da mutanen Makka abinci. Allah sa ya huto da ƴan jama'a shi ko shi kadai za a ce zai tsaye Makka irin umara ko haji ta jahiliya. Irin musulmi wata ɗauka ta sabai sun ce wani abun su su dawo suka ce suka mutu suka mashi a hannu. Su ba san matsayin shi ma ba san kowa ba. Ko da shi Madina. Na ce kun san da ku tare. Sumama ne bin Musa. Shugaban Yamama. Kun yi babban kamu. Sun yi babban kamu. Na annabi ya ɗarme shi. A masallaci. Annabi ya zo ya ce ma baka ya Sumama me yayi magana? Maganar imani kenan. Ya ce ya Muhammad. In taka wa in tan'am tan'am ala shakir. Wa kun turidu malan fasal tutsa ma shi. Ya ce ya Muhammad. Magana ke imani babu ita. Ya ce in har ka kashe ka san ka kashe mutumin da ake ganin jinin shi kuma babban mutum kenan. In kuma ka mun baiwa kyauta ka bar ni ka yawa mutum mai godiya.
Kuma kuɗi kake so ka waje, komai za a baka, da akwai kuɗin, komai za a baka wani, amma magana imani babu. Ko a kashe shi, ko a bar shi kyauta, ko a mishi kuɗi, imani babu. Sumama washe gari annabi ya dawo kwana na biyu. Na baka ya Sumama, ya la ya Sumama, ya ce abin da na gaya maka ina nan, ko ka kashe ni, ka san ka kashe mutum mai girma, ko ka bar ni kyauta, kawo mutum mai godiya, ko ka amshi kuɗi ko a baka. Annabi da ya kwana uku ya rasu. Amma nan wani hikima ana a masallaci yake, sai abin da ake na wa'azi bayani iya ji iya kai da kawowa. Wannan Sumama Allah sa ko ne sai ka da kanshi annabi ya annabi bayani ya gane kuma ya yi. Annabi ta Sumama ya je cikin dabinai, ya je ya wanka na kafirci, wanka musulunci, ya je ya wanka ya dawo, ya kalmar shahada. Yanzu ya kalmar shahada sai ya ce ya ce wallahi duk duniya ba wanda nake ki, nake neman Allah ban dama in kashe shi kamar ka, duk duniya ba wanda nake ki kamar ka. Amma yanzu wallahi duk duniya ba wanda nake so nake ji kamar ka. Ta duk duniya ba garin da nake ki irin garin ka Madina. Da yau an waye gari garin ka duk duniya ba garin da nake so kamar shi. An waye gari ce duk a ce addini gaba ɗaya ce addini ba addini nake ki a duniya irin musulunci. Amma yau an waye gari babu addini da nake so kamar musulunci. Yanzu ya yarda ki ne Muhammadu na musulunta me zan yi? Yanzu ya musulunta amma ke neman wata gudunmuwa sai kama addini. Ya shekara ka nawa iyawa wurin a cikin maka ya kai shekara 50 wasu kuma ba abin da kama addini. Shi yanzu ya musulunta amma tambaya yake wata gudunmuwa zan kawo. Musulunci kenan. Na musulunci addini kowa ne, ba na annabi gare a addinin Allah ne kowa ana nan ga gudunmuwa shi. Ka kawo Allah ka kama ka kawo kana kallo Allah kama ka da laifi shin kula da addini shi. Haƙƙin wani mun addini abu ne ba na malamai na masu wa'azi a'a mutane kai musulmi ne. Dole ka taimaka ma addini. Wannan haƙƙi ne kan masu imani. Yace yanzu me zan yi? Zala ci kurin ka yi abin da za ka yi. Ka je. Ya ce to dama na hutu da ni umara. Ya ce ka ci gaba da umaranka. Sumama iya zuwa Makka. Sun san shi sun sananne. Suka ga alama yanzu ya canza a kan da. Suka ce ya Sumama a sabauta ya Sumama. Me ya sabauta sabauta sabi ma'ana ka ratse. Kenan ka bar addini ba ya ganu a sabauta ya ce la la ce lakin a sabauta ma Muhammad. Ya ce ban ratse ba amma na musulunta tare da Muhammad na musulunta. Ba ya tsaya ba ne musulunta ce ne ce. A nace zan ga muku daga yau mutanen Makka tsaba ɗaya ƙwaya ɗaya ta tsaba ɗaya ta abinci ba ta ƙara shigowa Makka ne da uku. Amurgo total su kuma da shi suka dogara garin. Dole suka tashi suka ɗora tawaga Makka Madina. Aka abin da ya zahi baiwa. Tukun aka je aka nemo zumunci ne wata kusan ɗan wansu ne kusan dangi ne ka da jama'a kawai kaza kaza eh suka ne suka gane ɗan wansu ne. Ɗan wa almuhim da kaga nan menene yanda suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi akwai Amr bin As, Amr bin As shi ma irin wannan mas'alar ce yake cewa ya zo wajen mutuwa ne. Amr bin As radiyallahu anhu. To diba Amr bin As shine wakilin Qurayshawa da sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha. Shine a gaba zuwa a maido musulmi Makka a cikin da gallaza musu. Shine wakilin Qurayshawa a gaba. Duk dabarar da aka yi in sun ce kaza, ce da jaki, ce musu kaza, shine a gaba, shi ya kai rashawa dan a maido musulmi Makka. Amma addini ya rabu. Allah mai dalilin shari'a daga baya da As. An san shi kuma komanda ne na addini. Ya musulunta ya ma addini Allah hidima ya jihad. Ta wannan kanta ita Afirka tamu daga shawar shi ba masa, shi buɗe masa gaba ɗaya, shi ya cikin buɗe masa. Ya gwamna a Masar na addini na musulunci Umar bin As. Addini ke.